الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatun Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari. Muna cikin Kitabul Hajj. An ce za mu tashi babi na 124, babu ma yu'kalu min al-budni wa ma yutasaddaq, ko ma ya'kulu min al-budni wa ma yatasaddaq. Wato babin abin da zai ci daga abin da aka yanka na yankan hadaya ko na sauran dalilai, wa ma yatasaddaq. Me za a ci, me za a ba da sadaka daga ciki. Wa qala Ubaidullah akhbarani Nafi'un an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma la yu'kalu min jaza'i as-sayd wan nadhri wa yu'kalu mimma siwa dhalika. Wa qala Ata'un ya'kulu wa yut'imu min al-mut'a. Ba dan Malam Mustafa ya ce ba sai ga kamar mun karanta wannan hadisan. Oh, na ƙarshe? To ba laifi, za mu yi su gaba ɗaya kawai. Wato Ubaidullah Al'umari, Ubaidullah Ibn Umar, Ibn Hafs, Ibn Asim, Ibn Umar ibn al-Khattab, wato sananne ne dai cikin malaman Madina. Ya ruwaice wannan hadisin min sigari tabi'i. Ya ruwaice wannan hadisin daga Nafi Maula Abdullahi Ibn Umar. Ya ce Abdullahi Ibn Umar ɗin yana cewa la yu'kalu min jaza'is saidi, ba a ci daga jaza'us said, watan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku biya na said, na farauta, a dabban da aka farauce ta, abin da aka bayar a matsayin jaza ɗinta. Can dai kamar yadda Allah ya faɗa a Al-Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dawa adlin minkum hadyan baligal ka'bati aw kaffaratun ta'amu masakin aw addu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi afallahu amma salafa wa man ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhu intiqam. Ba a ci daga wannan jaza ɗin. Haka nazar. Na uku, fidyatul adha, shi ma ba a ci daga ciki. Wa yu'kalu mimma siwa zalika, da abin da ba wannan ba ana ci, wato kaman hadyu tamattu'i, hadyul qiran, duka mutum zai ci. Wa qala Ata, Ata ya ce ya'kulu wa yut'imu min al-mut'a, wato in hadyu tamattu' ne mutum zai ci daga ciki kuma zai ciyar. Haddathana Musaddad haddathana Yahya an Ibn Jurayj qala haddathana Ata sami'a Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma yaqul kunna la na'kulu min luhumi budnina fawqa thalath minan فرخص لنا النبي صلى الله عليه وسلم فقال كلوا وتزودوا فأكلنا وتزودنا. قلت لعطاء أقال حتى جئنا المدينة؟ قال لا. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Musaddad ibn Musarhad, daga Yahya ibn Sa'id, daga Abdul Malik ibn Jurayj, daga Ata, daga Jabir ibn Abdullah. Ya ce shi Sayyidina Jabir ibn Abdullah ya ce mun kasance ba mu cin naman a budin ɗinmu fiye da kwana uku, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na dafa ko lokacin da mutane suka zama suna cikin buƙata, suna cikin lalura, ya hana a aje fiye da kwana uku. Muka ce yayi kama da yanayin mu yanzu, ba wai na ce kar aje abinci fiye da kwana uku wani, amma da kana aje na shekara sai ya koma aje na wata 6. A yanayin da al'umma take ciki, Idan al'umma ta zama cikin yanayi mai wahala, to shari'a taqtadi a samar da wasu hanyoyi da arziki zai kewaya. Ɗan kaɗan ɗin da ake da shi zai kewaya cikin al'umma. Idan da kana ba da zakar rubul ushri ne, sai ka koma ba da nisful ushri. Misali nake yi sosai sosai. Idan da wato dai a san yadda za a yi arziki ya ƙara kewayawa cikin mutane, abinci da ake da shi ya kewaya. Wannan shine hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na faɗa mana addinin musulunci gaba ɗaya matsala ce ta maqasid. Meye manufan shari'a da kaza, menene manufan shari'a da kaza. Wannan shine zai taimake ka wajen tanzil a cikin sababbin yanayiyyuka. Wato duk halin da al'umma ta sami kanta, addini yana da amsa a cikin sauƙaƙawa. Inna Allah yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Rahma, tausayi, jinƙai, adalci, waɗannan dai usul ɗin, kyautatawa. To addini gaba ɗaya yana kewayawa a cikin waɗannan usul ɗin ne. Illa kawai aya za ta zo ta tabbatar maka da wannan asalin daga cikin waɗannan usul ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ana cikin yanayi mai wahala kamar yanayin mu, shi yasa ina yawan ba mu hadisin ash'ariyun ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum minni wa ana minhum. Wannan to kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ash'ariyun hum minni wa ana minhum. Dan Allah mu kalli wannan maganar da kyau. Don Allah mu fahimta. Ya ce su daga ni ne, ni daga su ne. Wato ya kaman a ce dai yanda ya ce ma ansar ɗin nan ya ba su kansa. Sai ya aka faɗi kuma abin da suke yi. Kanu idza armalu fil harbi aw naqasa ta'amuhum fil madinati ko ta'amu ahlihim fil madina jama'u kullama kana indahum fi thawbin wahidin thumma iktasamuhu bainahum ala sawiyya. In wasu su suka zama ba su da abinci a gida, wane ya abincin shi ya ƙare, wane abincinsa saura kaɗan ba zai kai wata ba, wane ba zai kai shekara ba, wane yana da buhu uku ƙari akan buƙatansa, sai su zo su taru, sai su haɗa duk abin da suke da shi, a sami babban shimfiɗa, a shimfiɗa, sai kowa ya zo ya juye shinkafarsa, kowa ya juye, in masara ne na masara duk a juye, kowa ya juye nashi, sai a raba gwargwadon families. Kai kana da 'ya'ya biyu a gida, ka ɗauki abincinka kai da 'ya'ya biyu misali. Shine za mu fahimci sawiya ɗin, don sawiya adalci ne, ko ba ana nufin mai iyali da yawa da wanda bai da kowa duk su ɗauki abu ɗaya ba, an zama babu adalci har yanzu. Ko kowa sai a kalli yawan families ɗinsa a cikin community, a cikin unguwa ko a cikin dangi. Balle ma mu da muke yawan yin gidan dangi, ya gida da sasa daban-daban, wani yana cin talotalo, wani kuma ba shi da ko wara da zai ci. Duka waɗannan abubuwan tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke so, za a ga wasu mu ma har taron maulidi muke masa, ko za mu tara kuɗi mu shekara muna tare don mu nuna soyayyen mu gare shi. To ga inda ya ce maka hum minni wa ana minhu, ka sauke soyayyen a nan mana, ko sai kai ma ka zama anta minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa huwa minka. Ko ba haka ba, sai mu zama mu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa minna wa nahnu minhu. Abubuwa ne masu sauƙi, ba wai dan an ce ash'ariyun shikenan kawai mu ta karantawa ash'ariyun ash'ariyun, kai sun sami babban rabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai kai ma za ka yi, za ka samu. Ko mu ma mu yi mu samu. Shi yasa nake ta, ba ni kadai ba, jama'a al'umma da yawa muke ta maimaita maganar zaurukan unguwanni ɗin nan da majalisun unguwanni. Mu koma unguwanninmu, mu koma unguwanninmu don Allah. Kar mu bar majalisun unguwanni ko zaurukan unguwanni ko kwamitocin unguwanni, kar mu bar su kawai a hannun mutanen da ba su da dama. Wato su ba su fito sun zo Abuja ba, ko ba su fita sun tafi UK ba, ko kasuwa ba ta tafiyan masu da kyau, suna zaune cikin unguwa, saboda haka su za su ɗaukan mana wannan ɗawainiyan. Ba za su iya ba, ba za su iya ba. Dole mu da muke jin kanmu mun sami dama, kowa ya koma unguwansu, kowa ya koma ƙauyensu, kowa ya koma rugansu. In an ce komawa kalma ce nisbiya, ba sai ka bar Abuja ka je garinku ba. Daga nan in zuciyarka ta koma garinku ko ta koma unguwanku, ka koma.
Duk sati kuna da taro da za ku yi, za ku yi bibiya, ku ji duk abin da ake ciki, matsalolin ilimin yara masu tasowa. Kuna bibiyan wane wace makaranta yake, wane yaushe zai gama, yara nawa ne suka ci JAMB, yara nawa ne suka ci O levels ɗinsu, yara nawa ne muka tsaya muka yi ƙoƙari kowanne ya tafi makarantar da dace, suwa suka sami matsala, me yasa suka samu, ya za a samar masu da tsarin bita don baɗi kada su sami irin wannan matsalan. Wanda suka isa aure, a yi ƙoƙari a ga me aka yi akan rayuwansu, wanda marayu waɗanda suka rasa iyaye, ya za mu raba ɗawainiyansu, kai za ka ɗauki tufafinsu da sallah, kai za ka ɗauki abincinsu na rana kaza, kai za ka ɗauki, Allah ya iya mana. Za ka ɗauki nauyin karatun yaro ɗaya, za ka ba wasu abubuwa ne masu wahala ba, ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Da ta na sani a aikace cewa da kuɗin umra ɗaya ko hajji ɗaya, kuɗin hajji ɗaya, kuma ka san dai cikinmu masu zuwa hajji duk shekara, shekara 20, 30 da suka wuce, duk shekara suna zuwa. Wannan fa mafi kyan ayyuka kenan. Ban ce kuɗin fati ba, dai yanzu na ji har suna ma fati ake masa, har suna ba biki ba, har suna in ka je Kano taro ake yi kaman taron naɗa gwamna, aka ce masu hali ana watsa kuɗi, ana bidiya, ana shirme. To bari kar in ɗauki munasaba, kar a ce kamar ina discouraging kan zuwa umra ko hajji. Da naira miliyan 10, naira miliyan 10 za ka iya aje abinci a gaban maraya 100 kullum tsawon shekara guda. Maraya 100, maraya 100 kullum za ka ba su abinci da naira miliyan 10 shekara guda. Shekara guda. Saboda Allah, a unguwanku wanda za su iya ba da miliyan 10 guda nawa ne? A shekara, shekara miliyan 10. Kuɗin fa umra ɗaya kenan fa, ko hajji ɗaya. Na talaka ma, na matsakaici ba na attajiri ƙwarai ba. Na attajiri ƙwarai wannan bai isa guzurinsa ba, bai kusa da isa guzurinsa ba ma. To saboda haka gaskiya muna buƙatar mu koma unguwanninmu, mu koma ƙauyukanmu. Kuma wannan maganar da muke yi, wallahi muna maimaita shi saboda matuƙan muhimmancinsa. Al'umman musulmi, al'umman arewacin Najeriya, muna wani yanayi mai matuƙan wahala da wato ƙiyam ɗinmu suna rushewa, suna rushewa da sauri, da sauri fiye da dukkan tasawur. Yanzu ana maganan wato al'umman da tafi da, in ka je wajen da ake tsara masu manyan laifuka, sai ka sami sunayen Joseph da Johnson da Jacob da wane ne guda takwas ko tara kafin ka sami Abdullahi da Abdulrahman. Yanzu ana neman a zama su waɗancan sunayen sun ɓace ko sun yi matuƙan ƙaranci. Duk wanda ka gani, muna nan aka fara bandits, mutane da yawa har manya a ƙasar nan na san su, ni a gabana ma wani babba ya zo yana jayayya, ba wani ba Filatani cikin masu wannan abin, ba Filani ba ne, kala masu ake yi wannan banditry din. Ana ganin don mene? Suna ganin bai kama da a ce ba Filatani zai wannan abin ba. Sun manta, sun manta mun bar gini ko tun ranin zane ko tun rani ake cewa. Saboda haka wallahi muna da aiki. Yanzu wannan gyaran wutan da ake a garin Abuja, an sanar za a riƙa ɗauke wuta wani lokaci zuwa wani lokaci. An ce min vandals sun ana amfani da wannan daman da an ɗauke wuta za su fara zuwa sace cables da menene, saboda sun san ba wuta yanzu. Gaba ɗaya an ƙoƙarin irin a riƙa ɗan dawo da wutan domin a tsorata su. Gaba ɗaya waɗanda wutan yake kashewa ake samun su, mafi yawansu duk musulmi ne, ko ka ce 90% musulmi ne. Yanzu zahiran irin abin da ke faruwa irin su Kano, kwacen waya ɗin nan da menene, sata a haura a fasa gidajen mutane har kan tituna.
Ana zuwa ana fasa abubuwa, marafiq ama ana kwashewa. Duk 'ya'yan musulmi ne ke wannan abin. To menene mafita? Mafitan fa kenan mu koma yaran nan, kowa da unguwar da ya fito, da gidan da ya fito. Mu koma unguwannin nan, mu koma gidajen nan, mu gyaro abubuwan nan. Ba wani wanda zai gagara idan aka tsaya aka yi abin da ya kamata da kyau. To amma muna zaune kawai kowa ya wato rayuwansa ya koma talauci. Na'am, akwai talauci, amma talauci ba hauka bane. Muna da aiki, muna da aiki, amma dai za mu ci gaba da maimaitawa abin da iyakan fahimtar mu ya kai zuwa gare shi. Wannan shine mafi girman mafita da muke da shi. Mu koma garuruwanmu da unguwanninmu, mu tsaya mu kalli yara masu tasowa, mu ga mun tara waɗannan fitintunun a cikinsu, ba mu bari ya ci gaba ba. Allah ya taimake mu. Amma kana zaune kai a Abuja ko kana zaune a ƙasan waje ko kaza, dan da yawa yanzu, da yawa families, kamar yadda na taɓa faɗi shekara 4-5 da suka wuce, da yawa families da ka sani na masu ɗan hali sun bar Nigeria da iyalansu, ko su suna Nigeria iyalinsu, ko suna Turai, ko suna ƙasashen Larabawa. Suna ne dai suna Nigeria su. Da yawa duk wanda ya waiga zai ga jama'a. To amma wannan fa ba mafita bane. Dan duk inda mutum yake ba ƙasansa ba, sunan shi, ko da ya sami citizenship, sunan shi second class citizen. Balle in ba ya da citizenship, yana nan a matsayin wani a makale ne da lokacin iƙama ya zo, residence permit, ya yi kwana ɗaya biyu bai yi ba, a firgice yake. Yana can yana bin layin yadda zai sami dama ya ci gaba da zama. Lokacin da muka gama zaman mu a ƙasar Larabawa muka dawo da karatu, da na dawo Nigeria, in ga ina yawo ba ID card aljihuna, ba passport, sai ina ji na wani daban, kaman an cire ni daga kurkuku. Zan shiga duk inda na so, ba wani ID card, ba wani passport. Ga rayuwata, ni ma ina da cikakken yanci, zan iya sa baki a lamarin da ya shafi ƙasa, zan iya kaza. Sai na ji ni wani mutum daban daga wancan wanda ya rayu a wancan ƙasan a matsayin mutum na biyu, ba mutum cikakke ba. Saboda haka duk wannan abin za ka ɗauki 'ya'yanka suka gudu da su ƙasashen duniya, amma za su je su rayu cikin zilla ne. Na gaskiya muna buƙatar mu ƙara dubawa, mu yi abin da za mu iya. A yi haƙuri, a nafsatu masdur ne, bai kamata in tsawaita wannan magana muna cikin karatu ba, amma ya ɗauke ni ne. Nafsatu masdur ne, a yi haƙuri. Ala kulli halin, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyawa a can. Daga baya da aka sami yalwa sai ce to kulu wa tazawwadu, ku ci ku yi guziri, tunda yanzu akwai yalwa, kowa yana da gwargwadon abin da yake bukata na lalura, to shikenan ba komai, za ku iya ci, za ku iya guzuri daga ciki. Fa akalna wa tazawwadna. Qultu li Ata aqala hatta jina al-madina. Wato kulu wa tazawwadu mutlaq ne, mutlaq ne, tabiri ne mutlaq, almajiran usul ko. To saboda haka ne sai ya ce aqala hatta jina al-madina, wato shine ake ce mafhumul ghaya ko, wato ya ƙayyade da cewa fa akalna wa tazawwadna hatta ji'nal madina. Da ya ce hatta ji'nal madina, to ya fassara maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tazawwud ana nufin tazawwud na kan hanya kenan. Amma in bai kayyade ba, to shikenan za ku iya ci har ku zo madinan ma ku ci gaba da ci. Ina fata mun fahimta. So babu wannan mafhum din a wajen. Qala la, yace bai ce ba. Haddathana Khalid ibn Makhlad qala haddathana Sulaiman ibn Bilal قال حدثني يحيى قال حدثتني عمرة قالت سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لخمس بقين من ذي القعدة لا نرى إلا الحج، حتى إذا دنونا من مكة أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي إذا طاف بالبيت ثم يحل. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها فدخل علينا يوم النحر بلحم بقر فقلت ما هذا؟ فقيل ذبح النبي صلى الله عليه وسلم عن أزواجه. قال يحيى فذكرت هذا الحديث للقاسم فقال أتتك بالحديث على وجهه. وانا حديث غانا da isnadin shi daga Amratu bintu Abdurrahman ta ce ta je a Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu ta'ala anha tana cewa mun fita tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a ranar 24 ko da 5 ga watan Zulqa'ada, 50 baqina, a 24 kenan dai, tunda wata kwana 29 ne a musulunci ko, watan kwana 5 kafin ƙarshen wata. La nura ila hajj, ba mu da manufa in ba mu je mu yi hajji ba, hatta idza da nauna min makkata, har lokacin da muka zo kusa da Makka, amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun ma'ahu hadiyun idza tafa bil baiti thumma yahil. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma waɗanda ba su da hadaya umarni su yi umra, wato tamattu'i kenan, in sun shiga su fara yin tamattu'i, saboda dalilai an lura da na ɗaya ba su da hadaya na yin kirani, na biyu kuma akwai ɗan lokaci, wato za su isa Makka akwai ɗan lokaci, dan ƙila an lura da gajiyansu da halin da suke ciki na datti da sauransu, to ba laifi su tahallul, kila kuma ga suna tare da iyali da sauransu. To addini kuma inna hadha ad-dina la yusrun ko walan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai musu umarni da tamattu'i. Qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai na Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce fa dukhila alaina yawman nahri bi lahmi baqari, sai aka shigo mana ranan nahar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai yi tamattu'i ba, yayi umarni da shi, wanda ya sa malaman Hanabila suka tafi akan cewa shine mafifici tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Bi lahmi baqarin, sai aka shigo da naman shanu. Fa qultu ma hadha, nace meye wannan? Fakila dhabaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an azwajihi, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yanka yayi wa iyalinsa yanka. Anan malamai sun saɓani, ka san malaman Malikiya sun tafi akan cewa ba a ishtiraki a cikin budin ko, saboda layya sai dai idan wani yana buƙatan nama wani yana buƙatan hadaya din, amma in dai a matsayin ibada ne to manufan ƙurba din ne, yankan ne, don haka kowa dole ya wannan taƙarrub ɗin shi kansa. To amma hadisai da yawa sun nuna cewa ana ishrak, to amma da yanda malaman Malikiya suka fahimci waɗannan hadisan. To zaba annabi an azwaji sallallahu alaihi wasallam an azwaji baya nufin cewa sanuwa ɗaya, domin baƙarin jam'u bakra ne, watan jam'i ne naman shanu. Saboda haka zai yiwu, kuma mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam budin 100 ya yanka, saboda haka zai yi kowace daga cikin iyalinsa ya yanka mata nata daban. Illa mas'alan niyya kuma anan, shin mutum za a iya masa hadaya bai sani ba? To kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa iyalinsa yanka, yi masa hadaya, har an yanka har ga nama an kawo, ba tare da sun yi niyyan cewa su ne za su yi niyya kafin mai yankawa ya yanka, kamar yadda muka sani dai a ka'idan hadaya ba. To amma da yake wannan hadaya ne na tatawwu'i, wato ƙari ne. Kamar misali idan rago ɗaya ya wajaba a kanka, in ka yanka guda 10, kaga guda 9 nan ai ƙari ne. Saboda haka waɗannan ƙarin ba sharaɗi ne sai an yi niyya wajen yanka su ba. Qala Yahya fa dhakartu hadha alhadith lil Qasim. Yahya yace, wato Yahya ibn Sa'id kenan al-Ansari, yace sai na faɗi wannan hadisin ga Al-Qasim, Al-Qasim ibn Muhammad sananne dai, al-faqih al-ma'ruf, ibn Abi Bakr. Fa qala atadka bil hadithi ala wajhihi, yace Amratu ta zo maka da hadisin yanda yake, watan ta faɗa maka maganar yanda na Aisha ta faɗa. Dan dama Al-Qasim yana cikin waɗanda ake ƙaddamarwa a hadisin na Aisha. Ka san akwai wata ƙa'ida da malaman hadisi ke amfani da shi. Muharramai ana ƙaddamar da su a cikin hadisi na Nana Aisha. Wato, misali Urwatu ibn Zubair in ya ruwaici hadisi, to za a ƙaddamar da shi akan hadisin wanda daga Nana Aisha, wanda shi sai min wara'i hijab zai iya riwayan hadisin ta. Ko shi zai iya zama baina yadaiha ta gaya masa, ɗanta ne, muharraminta ne. To saboda haka baya daidai da wanda ba shi ba. To saboda haka Alƙasim a nan iya tabbatar, duk da Amratu ita ma tana cikin hadiman Nana Aisha wanda ta lizimce ta ƙwarai da gaske, ta fi kuma suka fi sanin hadisinta. Kuma kamar yadda muka ce dama ina yawan faɗin wannan, ba wata mace mai riwaya mai rauni. Duk wata mace cikin wanda suka ruwaici hadisi, ba ma wai a cikin tabi'ai ba, har a dukkan zamunna, in dai mace ce cikin ahlul isnad, to baka bukatan bincike akan ingancinta ko rashin ingancinta, ingantacciya ce. Babu dhabhi qabla al-halqi. Wato wannan babin yana magana akan yin yanka kafin watan ayyukan yawmun nahri. Mun sani yawmun nahar akwai ayyuka guda huɗu: ramyu jamratil Aqaba, sannan yanka, sannan aski, sannan tawaful ifada. Ko a ka'ida wannan shine tartibin a ka'ida. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya wata rana, an ce bayan azahar ne yawmun nahar, bayan an yi sallah azahar ya tsaya yana mutane jawabi. Wasu ka ce yana khutba. To amma khutba ba dole ba a cewa ba wai khutba dole sai irin khutban da aka yi na Arafa ba misali, na kafin nan, ko khutban da aka yi da safe na yawmun nahari bayan sallan idi. A'a, in da an ce khutba kawai ana nufin dai nasiha, ko yana masu gargaɗi, yana karantar da su. To sai mutane suka yi ta zuwan mashi, wannan ya ce lam ash'ur halaktu qabla an anhur, lam ash'ur kaza zabahtu qabla an anhura aw qabla an ahlika, aw haka dai. Kowanne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komi ba wani abu da mutum ya faɗa cewa ya kaddamar cikin hudun nan da ake a wannan ranar face sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi if'al wala haraj, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mashi kai ba komai, da yanda kai yayi, sallallahu alaihi wasallam. Kaga raf'ul haraj ko qa'idatu raf'il haraj, qa'idatu taysir. Muna maganar maqasid, gara mu riƙa tabbatar da su, ko ka'idan ɗauke wahala, ɗauke akan al'umma. To nan malamai sai suka yi ta maganganu. Wasu sai suka ce ai duk wanda aka da musamman ahlul hadith, malaman hadisi, sai duk wanda aka kaddamar daidai ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce if'al wala haraj. Amma su malaman hadisi ba fuqaha ba ne. Fatahum shay'un muhimmun jiddan a nan. Wani abu muhimmi ya bace musu. Da gaskiya ina ce ba fuqaha, ina nufin ba ina cewa ba san fiqhu ba ne. Hasha wa kalla, wallahi hasha wa kalla, la aqulu zalika. Idan magabata irin su At-Tabari, irin su Ibn Sa'ad da sauransu sun ce wa al-Imam Ahmad ba faqih ba ne, ni ban isa in ce, ni ban isa in ce ba. Da ina ganin kaman Nasiruddin Al-Albani ba faqihi ba ne. Haka muka saba faɗi kawai kafin sabrin maganan mutum. Amma kwanan nan na saurari wasu karatuttukansa, na saurari wasu jawabansa, sai na gane a ina buƙatar ƙara bitan kaina a cikin wannan da'awar. Wato da'awata ta cewa bai san fiqihu ba da'awa ce bila burhan. To amma in na ce ba fuqaha ba ne dai, ina nufin fuqaha sun fi su sanin fiqihu. A matsalan fiqihu fuqaha ake komawa. Akwai wanda Allah ya haɗa ma irin su al-Imam Malik, ko wannan su kimma ne, Allah ya haɗa musu komai a cikin fiqhu da hadisi nake nufi. Malaman Malikiya da sauran malamai suka ce a'a, ba ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can ya ce khudu anni manasikakum ba? Ai za a yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ne. Saboda haka dole a jera yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera. Kuma ba ku ga duka hadisan waɗanda suke zuwa sai su ce lam ash'ur ba, na manta, ban tuna ba, sai da na yi, ai a kuskure ne. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyana. Saboda haka duka waɗannan ababin kuskure ne, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu if'al wala haraj, ban daga wanda ya ta'ammut, banda wanda yayi da gangar, kawai ya zo bai yi jamratul Aqaba ba, ya wuce ya je ya fara dawafi na ifada, sannan ya zo ya yanka, koko sannan ya aski, sannan ya dawo ya yanka, sannan ya je ya huta, daga baya ya zo washe gari ya jamratul Aqaba da gangar. Suka ce a wannan alaihi fidiya, alaihi dam, alaihi dam. Saboda mene? Saboda shi da gangar ne ya canza wancan ka'idan ta huɗu anni manasikakum ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma wanda yayi a babin kuskure, wannan babu komai. Ko da yake har wannan din ma Wasu daga cikin malaman malikiyan da wasu malamai sun tafi akan har shi ma alaihi damun, amma dai wannan akalla za a ɗauki wannan hadisin na if'al wala haraj da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dinga faɗi a wannan rana, la haraja, la haraja, la haraja. To kuma ka san shi wannan yana da alaƙa da faɗin gafaran Allah na wannan ranan da rahamarsa. Ko? A shehinmu yana faɗi nazala rabbi li yubahiyal mala ko bi mala'il hajji wa hina nazala qala afidu fazunubu ghufirat li kullikum kadhal uyubu sutirat. Ko? Wato manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ba a taɓa ganin shedan wulaƙantacce, ƙasƙantacce cikin damuwa da ƙasƙanci da wulaƙanta irin na wannan ranan ba, saboda yawan abin da yake gani na gafaran Allah da rahamansa ga bayinsa. Saboda haka wannan a wannan babin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ranan baje kolin jin kai ne da rahama da ɗauke laifuffuka. Saboda haka kowa ya zo ya ce ya yi wani abu a ranar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce if'al wala haraj. Don haka a ta mahangen da malamai suka fahimci abin kenan. Saboda haka ala kulli halin adhabhu qabla al-halqi, ko da yake asali dama dhabh shine kafin halq a asali, to amma dai kawai yana nufin kaddamar da wani akan wani. Shi yasa in ka lura da aka koma cikin hadisin sai aka ce su ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amman halaka qabla an yazbaha. Watan azabhi qabla al-halqi ana so a ce zabh ne a farko kafin halq, ba ana so a ce hukuncin wanda ya aikata wannan ba. Watan kamar al-Imam Bukhari na so ya gaya maka a asali zabhu ake farawa sannan halqu, wata ana fara yanka ne sannan a je ai aski. Banzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da ya yanka wannan budun din nasa gaba ɗaya aka rabar da naman ya ƙare, sannan kuma ya ce to a aske gashin, ya zaɓi wasu ɗaiɗaiku sallallahu alaihi wasallam kuma yana raba masu silin gashi da mai ɗaya da mai biyu da mai uku gwargwadon matsayin kowa ko yana aka riƙa kuma raba masu gashin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Gana har yanzu mu ma mutanen mu kowa ya zama al'ada, kowa sai ya ce shi ma akwai gashin a gidansu, ko kowa sai ya ce gidansu da gashin. Ko ya dai abubuwa ne da suke ginuwa akan kyakkyawan zato da fatan alkhairi da menene da haka dai Allah ya ba da ladan kyakkyawan niyya. حدثنا محمد بن عبد الله بن حوشب قال حدثنا هشيم أخبرنا منصور بن زاذان عفوا عن عطاء، أنا شوى عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عمن حلق قبل أن يذبح ونحوه فقال لا حرج لا حرج. أنا حديث ganan daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas da isnadin shi ya ce an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan wanda ya aske kai kafin yayi yanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la haraj, babu komai. حدثنا أحمد بن يونس أخبرنا أبو بكر عن عبد العزيز بن رفيع عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم زرت قبل أن أرمي قال لا حرج، قال حلقت قبل أن أذبح قال لا حرج، قال ذبحت قبل أن أرمي قال لا حرج. وقال عبد الرحيم الرازي عن ابن خثيم قال أخبرني عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال القاسم بن يحيى قال حدثني ابن خثيم عن عطاء عن ابن عباس. Watan dai wannan bambancin an ana da tahdis kawai na Ibn Huthaym. Qala Affan urahu an Wuhaib qala haddathana ibn Huthaym an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas, isnadi daban kuma, radiyallahu ta'ala anhuma an النبي صلى الله عليه وسلم. وقال حماد عن قيس بن سعد وعباد بن منصور عن عطاء عن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. To, wato dai abin da ake nuna mana wannan hadisin ganan da isnadansa daban-daban Qala rajulun, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ya yi nema bayan gajiya mai yawa da bincike mai tsanani, amma waɗannan wanda suke tambayar nan dai bai sami sunayensu ba. Dama dai ba shine muhimmi ba, muhimmi shine sanin hukuncin, ba sanin wanda ya yi tambayan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zurtu qabla an armi, wata ya je ya yi dawafi ma na ifada din kafin ya zo ya jifa. Ka san jifa a ka'idan shi na Jamratul Aqaba ana yin shi daga lokacin shuruk ɗin rana zuwa lokacin zawa, saɓanin jifan kafin shi na waɗanda suke kafin wannan. Ana yin shi, afwan, waɗanda suke bayan wannan, daga lokacin shuruk zuwa lokacin zawa ake yi. Amma idan aka makara dalili ya sa ba a sami yi ba har sai bayan zawal, ba komai. Wasu malamai sun tafi ma akan cewa in aka jinkirta shi ma ba komai har zuwa ranan akhiru ayyamin tashrik ɗin. Wato matukan akhiru ayyamin tashrik bai fita ba, ba komai za a iya yi. Daga cikin abin da na fahimta, wallahu alam, daga wannan hadisin la haraja la haraja din, wallahu alam, shine halin da al'umma za ta sami kanta na yawa, ta yanda idan aka ce za a yi tadafu akan abu ɗaya duk lokaci ɗaya, a ce duk al'umman da ta zo hajji yanzu za ta tafi ta Jamratul Aqaba gaba ɗaya, sannan daga Jamratul Aqaba gaba ɗaya a tafi Manhar a ce za a yanka, sannan daga Manhar gaba ɗaya a ce za a zo Halq, sannan daga wajen aski gaba ɗaya a ce za a tafi tawaful ifada, to za a iya riƙa samun cikowan da ya wuce yuyuwan control. Ko ba haka ba? To sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauƙaƙa mana shekara 1400 kafin faruwan wannan cikowan. Shikenan ba laifi sai a tsara wasu su fara yin wannan, wasu fara wata wannan, amma an koma fahimtar malaman madrasatu alil hadith kenan a nan, na cewa ko an kaddamar an jinkirtar da gangar ba komai, la haraj. To amma ko da ainan kaga ba da gangar ba ne, shi kuma a babin nan ba a babin raf'ul haraj ne, kuma dama akan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta la haraj la haraj din, wato babin sauƙaƙawa ne ga al'umma, darura ce. Darura ce ga al'umma na cikowa, sai ya sa to a ce waɗannan su fara yin kaza, waɗannan su fara yin kaza, waɗannan su je su kaza, sai ya zama an rage wannan tadafu ɗin wanda zai iya haifar da har rasa rayuka da sauransu. Mun san dai ba iyaka abin da yake faruwa, duk da wato ƙoƙarin da ake yi na aga cewa an yalwata, an faɗaɗa, mutane sun sami yin ibadan cikin sauƙi, to amma tadafu ɗin har yanzu yana fin ƙarfin control. To wallahu alam, kila yana cikin abin da hikiman da za a ɗauka, wato daga yawan al'umma da ƙaruwansu, sai ya zama wannan shine hikiman sa, wallahu alam. Akhbarani Ata an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Qasim. To shine dai duka hadisin ga nan ya kawo shi da fuskoki da dama. A ƙarshe ga ya can cewa qala Hammad. Ina zaton wannan Hammad din ana nufin Ibn Salama. Wannan shine inda al-Imam al-Bukhari ya ta'aliqin hadisin sa a babin mutaba'a kawai a cikin wani isnadi. Saboda kamar da Ibn Salaman dukansu da Ibn Zaid duka sun ruwaita daga Qais ibn Sa'd. Ina jin hadisin shine hadisin Hammad ibn Salama. Wallahu alam. Ina ganin za mu takaita haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi, don akwai bashin tambaya jiya. Jiya an yi tambaya akan